Uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma waɗanda aka haɗa uba da su, ba uwa ɗaya uba ɗaya. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن الإخوة للأب والأم لا يرثون مع الولد الذكر شيئا، ولا مع ولد الابن الذكر شيئا، ولا مع الأب دنيا شيئا، وهم يرثون مع البنات وبنات الأبناء ما لم يترك المتوفى جدا أبا أب. ما فضل من المال يكونون فيه عصبة، يبدأ بمن كان له أصل فريضة مسماة، فيعطون فرائضهم، فيعطون فرائضهم، فإن فضل بعد ذلك فضل كان للإخوة للأب والأم يقتسمونه بينهم على كتاب الله، ذكرانا كانوا أو إناثا، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن لم يفضل شيء فلا شيء لهم. وإن لم يترك المتوفى أبا ولا جدا أبا أب ولا ولد ولا ولد ابن، ذكرا كان أو أنثى، فإنه يفرض للأخت الواحدة للأب والأم النصف، فإن كانتا اثنتين فما فوق ذلك من الإخوة للأب فرض لهما الثلثان. Abun ne a sade, wala bakar abun ne sade. قال مالك إمام المذهب. Na na na
Na saman ne.
An tsallake ɗaya? Au, yalla bai da ya ce idan za a tashi. Jiya bai zo ba, yalla bai ko? To, na ina ne za a tashi mara gani? Mirasu? O, wanda na yi an yi shi kenan.
Ba a yi shi ba. Saman ne.
To an, aha, mirasul ikhwati lil ummi shine za a yi ko? To, mirasul ikhwati lil ummi, wannan nuka za ta bayani akan gado na yan uwa, wato na wajen uwa. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن الإخوة للأم لا يرثون مع الولد ولا مع ولد الأبناء، ذكورا كانوا أو إناثا، شيئا، ولا يرثون مع الأب ولا مع الجد أبي الأب شيئا، وأنهم يرثون فيما سوى ذلك، يفرض للواحد منهم السدس، ذكرا كان أو أنثى، فإن كانا اثنين فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، يقتسمونه بينهم بالسوية، للذكر مثل حظ الأنثيين. وذلك أن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه: وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة ولها أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. فكان الذكر والأنثى في هذا بمنزلة واحدة.
Malikun, Imam al-mazhab ya ce al'amru lamari al-mujtama'u alaihi indana, wanda aka haɗu a kansa a wajenmu, annal ikhwata lil ummi, yan uwa na wajen uwa, la yarithuna, ba za su iya yin gado ba, ma'al walad, tare da ɗa na tsatso. Idan dai aka ce akwai ɗa na tsatso, to wa'annan sai su haƙura. Wala ma'a waladil abna'i, ko kuma a ce akwai jika, zukuranan kanu au inasan, daɗa jikokin nan maza ne aka bari ko kuma mata ne, to su wa'annan wa'anda ake magana ba za su gadi shay'an, wani abu ba, ko da allura. Wala yarithuna, su dai wa'annan wa'anda ake magana a kansu ba za su yi gado ba ma'al abi, idan aka ce akwai uba, wala ma'al jaddi, ko kuma aka ce akwai kaka. Waye kaka? Imamul mazhabi ya ce abil abi, baban baba shine kaka. Ba za su gadi shay'an, wani abu ba, ko da kamar allura ne. Wa'annahum, su waɗanda ake magana, yarisuna fi ma siwa zalika, wani abin da ya wanici abin da aka faɗa ɗin nan, idan ta ɗauro za su yi gado, to za su yi gado ne yufradu lil wahid minhum, ɗaya daga cikinsu za a bashi as-sulusu, ɗaya bisa shidda na dukiyar da aka bari, zakaran kana au unsa, daɗa ba a damu ba, namiji ne ko mace ne shi wanda aka bari. Fali kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne ɗaya daga cikinsu abin da za a bashi, za a bashi sulusi. Fa in kanu akthar min zalika, idan su na ɗan kawai da gani, wala yarithuna ma'al abi, na zan ɗan koma baya, ba za su yi gado ba tare da uba, wala ma'al jadda, ko tare da kaka. Waye kaka? Abin abi, baban baba, ba za su gaji komai ba. Wa'annahum, su wa'annan da ake magana, yarisuna, za su yi gado, fi ma siwa zalika, a cikin abin da yau ne ki wannan. Yufratu lil wahid minhum, za a bai wa ɗayansu gado na ne as-sudusu, sudusi, zakaran kana au unsa, namiji ne ko mace. Fa in kana isnaini, nan ne tuntuɓen harshe, idan sun kasance su su biyu ne. Kaɗan matso, kaɗan matso ne, yau kaɗan matso ne, Ismail, kaɗan matso ne, kaɗan matso ne. Fa in kana, idan suka kasance su waɗanda ake magana a kansu su su biyu ne, to falli kulli wahidin minhum as-sudus, ko ɗaya daga cikin za a bashi sulusi. Fa in kanu aksara min zalika, idan kuwa sun fi haka, fahum, su duk yawan su, shuraka'u, masu taruwa ne, fi sulusi, a cikin ɗaya bisa uku na dukiya, su je su fiffiga. Ya katasimuna hu bainahum, za su fiffiga ta tsakaninsu, bisawiyati, da daidaito. Menene ma'ana da daidaito? Lizzakari misal hazil unsayni, rabban namiji ya ɗauki nasa, rabban mace daga cikinsu ta ɗauki nata. Wazalika, abin da ke maɓuɓɓugar wannan hukuncin da aka yi ita ce, an Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan aka samu mutumin da ya rasu ta ɗauro za a gaje shi irin wannan tsarin na gado wanda mutum bai bar ɗa ba, bai bar uba ba, maimakon abin da ake cewa ba ɗa ba jika, a'a, bai bar ɗa ba, bai bar uba ba, ba sama ba ƙasa, yawwa, wannan ita ce kalala. A imra'atun, ko kuma a'a, mace ce ita ma irin haka, ba sama ba ƙasa, ba ƴaƴa ba iyaye. To walahu akhu, amma aka yi gamdakatar yana da ɗan uwa, au ukhtu, ko kuma ƴar uwa, fali kulli wahidin minhum as-sudus, ko ɗaya daga cikin su, inji Allah, a bashi sudus.
Fa in kanu akthar min zalika, idan su waɗanda ake magana a kansu suka fi abin da aka faɗa, ma'ana suka wuce ɗaya, to fahum su shuraka'u masu tarayya ne fi thuluthi, a bisa 1/3, ba za su iya wuce nan ba. Fakana zakar wal unsa fi hadha bi manzilatin wahidatin, namiji da mace a cikin wannan wato yana matsayin abu ɗaya. Mirasul ikhwati lil abi wal ummi, wannan nukta za ta yi bayani akan gadan wato yan uwa waɗanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, waɗanda ake cewa al'ayan ko ayyan. Akwai waɗanda ake cewa da su al'allat. Yawwa. قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا أن الإخوة للأب والأم لا يرثون مع الولد الذكر شيئا، ولا مع ولد الابن الذكر شيئا، ولا مع الأب دنيا شيئا. قال مالك إمام المذهب يتي: الأمر المجتمع عليه، lamarin da aka kusan an haɗu a kansa, indana a wajenmu, annal ikhwata yan uwa lil abi wal ummi ayyami kenan, waɗanda suka haɗa aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da su, wato waɗanda ake cewa shaƙiƙai, la suna ba za su yi gado ba ma'al walad, muddin akwai ɗan tsatso, azzakari namiji, ba za su gaji komai ba, wala ma'a waladin ibni, ko kuma yau ba ɗa sai jika, to su ma a nan ba za su gaji komai ba. Wala ma'al abi dinyan, haka nan ta wajen kusanci ake maganar gado. Saboda haka idan uba na nan makusanci ne ga mamaci, saboda haka ba za su gaji komai ba. Wahum su da ake magana a kansu, yari suna za su iya yin gado ma'al banati idan aka ce an bar ‘ya'ya mata, wa banatil abna'i da kuma jikoki mata. Malam ya turukil mutawaffa, muddin wanda ya rasu bai bar jaddan kaka ba. Waye kaka? Ya ce aba abin, baban baba. Za su gaji ma fadala, abin da ya raguwa, minal mali na daga dukiya, ya kunu fihi asabatan, za su kasance masu ci da asirci a wannan sigar. Yubda'u, ga yadda za a soma raba dukiyar, sai a soma biman kana lahu aslun, ga wanda yake da wani tirke, aslu faridatin, yake da wani tirke na rabo, musammatun wacce an riga an shata, an ce in an mutu an barwa da kaza za a bashi. Fayo tsauna ire-iren sai a tattara su a basu fara'idahum, sai a basu wato gado su. Fa in fadala ba'da zalika fadlun, idan wata ragowa ta rage daga cikin wannan abun gado bayan an baiwa mai rabo rabansa, kana lil ikhwati lil abi wal ummi, shaqiqai sai su to ku kawo nan, ya qatasimuna hu bainahum, sai su raba shi tsakanin su ala kitabillahi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarta, zukuranan kanu au inathan, maza ne ko kuwa mata ne. In za su raba, su raba shi kamar yadda Allah ya ce: lizzakari misal hazzul unsayni, maza suna da rabo biyu irin na mata. Fa in lam yafdul shay'un, to idan wani abu bai rage ba, fala shay'a lahum, su wa'annan wa'anda ake magana akan su ba su da gadan komai. Wa in lam yatruk al mutawaffa aban wala jaddan aba abin wala waladan wala walada ibnin zakaran kana aw unsa, fa innahu yufradu lil ukhti al wahidati lil abi wal ummi an-nisfu, fa in kanata ithnatayn فما فوق ذلك من الأخوات للأب فرض لهما الثلثان.
Fa in lam yafdul shay'un, shine ko? Fa in lam yafdul shay'un, idan wani abu bai rage ba a wajen wannan rabo da aka yi bayanin sa, fala shay'a lahum, to ba su da komai. Wa in lam yatrukil mutawaffa aban, yau idan mai mutuwa ya zama ya mutu bai bar uba ba, wala jaddan, bai bar kaka ba. Waye kaka? Aba abin, baban baba. Wala waladan, kuma bai bar ɗa ba, wala walada ibnin, bai bar jika ba. Zakaran kana au unsa, daɗa abin da ake maganar an bari ɗin nan, namiji ne ko mace. Fa inna to in abin ya zama kamar haka, ga yadda za a yi. Yufradu lil ukhti wahidati, idan ƴan uwa ɗaya ce aka bari, to sai a bata lil abi wal ummi, shaqiqiya, wato uwa ɗaya uba ɗaya, za a bata annisfu, rabi. Fa in kana ta isnataini, idan su wa'annan wa'anda aka bari a bisa ga wannan tsarin sun kasance su su biyu ne, fama fauka zalika, ko sama da haka, minal akhawati, na daga yan uwa, lil abi, na uba, furida lahum thuluthani, shine ko? Furida lahum thuluthani, to sai a ba su 2 bisa 3. Fa in kana ma'ahuma akhun, idan suna da ɗan uwa zakarun namiji, fala faridata li ahadin min al akhawati, yan uwa ba za su matsu ba saboda samun wannan namiji, wato wa'inda aka faɗa ɗazu. Kanat wahidatan kanat aw akthara, ita wannan yar uwa ɗaya ce ko kuma ta fi haka. Wayubda'u, amma ana somawa, biman sharakahum bi faridatin musammatin, da waɗanda suke da gado na musamman, to sai a soma da su. Fayu'tauna, su waɗannan waɗanda ake magana akan, sai a ba su fayu'tauna fara'idahum, sai a ba su gadon su. Fama fadala ba'da zalika, abinda ya rage bayan haka, min shay'in, na wani abu, kana bainal ikhwati lil ab wal ummi, sai yan uwa na wajen yan uwa shakikai sai su karɓa su raba tsakanin su, da zakar misal hazil unsayni, illa fi faridatin wahidatin, sai dai hana rantsuwa. Akwai wani tsarin rabon da zai zo ba haka za a yi shi ba. Lam yakun lahum fiha shay'un, wannan tsarin da za a faɗa ba su da komai. Fashtaraku fiha, za su haɗu ne in aka gama bayanin, ma'abanin ummi, tare da ‘yan uwa waɗanda aka haɗa uwa da su, fi sulusihim, wanda ƙarshen rabon za su tashi da sulusi. Wa tilkal faridatu, wannan tsarin rabon gadon da ake magana a kansa shine imra'atun, wata mace ce dai, tuwufiyat, ta rasu, wa tarakat zawjaha, sai ta mutu ta bar mijinta, wa ummaha, ta mutu ta bar uwarta, wa ikhwataha li ummiha wa abiha, ta bar yan uwanta li ummai, ta bar yan uwanta li shaqiqai, ta bar yan uwanta li ummai, wa ikhwataha li ummiha wa abiha, ta bar yan uwanta kuma shaqiqai. To ga yadda za a yi: li zawjiha nisfu, miji sai a ce to a raba biyu a bashi rabi, to je ka an sallame ka. Wal ummihi sudus, abin da ya rage sai a raba shi da a ce to ke ɗauki ɗaya, je ki an sallame ki. Wal ikhwatiha li ummiha, yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya waɗanda aka haɗa uwa da su, sai a ba su sulusi. Falam yafdul shay'un, to shikenan ba komai ba da zalika, ba wani abin da su yan uwa waɗanda aka haɗa uba da su za su samu. Fa yashtarikuna banul abi wal ummi fi hadhihi al farida, to a nan su sai su zo su yi musharaka da yan uwansu waɗanda suke shaƙiƙai, wato wajen wannan farilla, wato ma'abanin ummi, tare da yan uwansu na wajen uwa, fi sulusi, a cikin sulusin da aka ba su. Sun ce to ai ko kun san haka ba za ta yi ba, a ce kuna muna nan kuna nan, dan kawai ku aka faɗa, sai mu da kuma kuka fi mu.
Fa yakunu lizzakar, sai wannan sulusin dai sai zo su yi tarayya da shi a raba shi lizzakar misal hazzal unsayi. Min ajli, abin da yasa, saboda annahum su kanu, annahum kulluhum, annahum kullahum ne ko na wala ko a ban ina zuwa da kana raba hankali yau ina jin kwala ba ne kaɗan ko to yawwa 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 a ma'al an ɗan wuto shi da ɗan nisa. A fashtaraku fiha ma'a banil ummi fi thuluthihim wa tilka al-faridatu hiya imra'atun tuwfiyat. A nan ne ko gaba ne? Baya ne kaɗan ko? Na'am. Na'am. Fara'idu fa ma fadala ba'd zalika min shay'in bayna al-ikhwati al-abi wal ummi lidhakari misl hazz al-unsayni. Ko unsa ne? Okay, haka ne. Okay, to lidhakari misl hazz al-unsa. Okay, haka ne. To nan unsa wallahi ina ta yi man banna nan wurin. To mu koma can, mu koma can. A fa yakunu lizzakari misl hazz al-unsa. To ka gana gashi ya gyara. Min ajli annahum, saboda su kulluhum dukkan su ikhwatan yan uwa ne. Ko shine Malam Abubakar yake magana na farkon wannan ne? Aha, to na dan tuntuban harshe ne. Yawa, fa yakunu lizzakari misl hazz al-unsa. Yawa, to wancan daidai yake. Sai namiji ya zama yana da rabo irin na mace. Min ajli annahum, abin da yasa saboda su annahum kullahum ikhwatun, saboda su dukkan su yan uwan juna ne. Ikhwatul mutawaffa, yan uwan wanda ya rasu ne, li ummihi, ta wajen babarsa. Wa inna ma warithu bil ummi, kadai sun yi gado ne ɓangaren uwa. Wa zalika, abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala daukin sarki kala cewa ya fi kitabi a cikin littafinsa, wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan aka samu mutumin da za a gaje shi ba sama ba ƙasa, ma'ana ba ɗa ba uba, a imra'atun ko kuma mace ita ma ba ɗa ba uba, walahu akhun, yana da ɗan uwa, au ukhtun ko ɗan uwa, to fa li kulli wahidin minhum as-sudus, kowane za a ba shi sulusi. Fa in kanu akthar min zalika, idan sun fi haka, fa hum shuraka'u fi sulusi, za su yi tarayya a cikin sulusi. To saboda haka kaga tunda an ce za su yi tarayya, to wannan shine muktabasin. Faɗi zalika shurriku fil faridati, saboda haka aka hada su a cikin rabon gadon, li'annahum kullahum ikhwatul mutawaffa li ummihi, domin dukkan su sun hada wato zumo da shi mai rasuwa ta wajen babarsa. Miratul ikhwati lil abi. Na'am.
Kafin a nisa da Allah a nan.
Na'am.
Wa in kana rajulu yurathu kalalata.
Na'am.
Aw imra'atu wa lahu akhu aw ukhtun. To tambaya ta a nan. Kullu wahidin minhum as-sudus. To kullu wahidin minhum as-sudus. Dukiyar za a kasa shida. A ba wa kowane ɗaya, a ba su guda ɗaya, sai aka samu su guda.
Shi idan ya zama irin wannan, saboda shi yasa ne ƙoƙarin bayyana, ko da yake nan gado ba zai fahimtu ba nan, gado ba zai fahimtu ba nan. Amma idan aka ce mutum yana da kujera a gado, to abin da ake yi, dukiyar gaba ɗaya ake narkewa, sai a yi fasantar da ita, a ce nawa yake da shi, a ce kaza uba kaza. To in ya ɗauka, in akwai wani irinsa, shi ma sai a yi wannan irin wannan abu, sai a ce kaza uba kaza. Amma idan waɗanda za su haɗu ne a abu, a ce su je su fiffiga, to za a faɗi yadda za su fiffiga shi, akwai fifiko ko babu fifiko. Yawwa, kullum wanda yake da kujera, to za a yi raba abin ne a percentage, sai a bashi kaza uba kaza. To idan group ne na mutane aka ce a basu kaza uba kaza, to su za su je su raba.
Idan kuma kowa da kujerarsa, shikenan. Kamar yanzu wannan, ai kaga za a bashi, za a ba kowane wannan adadin. Amma idan suna da yawa, ai kaga za su haɗu ne akan wani adadi.
Misalin sudisi, sai a ba su sudusi su je su raba.
Eh, sai a ba su da su je su raba. Na'am, sai wa? Shikenan, sai mu ci gaba. Amin, amin. Malam Kadir.
Shi Malam Abdulkadir, kamar yadda na fahimta, wato abin da yake tsayawa a kan adadin farko, kuma ta yiwu ga mutanen sun fi adadin farkon yawa, to yaya zai yi?
Na'am. Ni kuma abin da na ce, Abin da na ce, Malam Kadir, rabon gado ba zai fahimtu ba a nan.
Ya gaya maka.
Amma tsarin da ake bi na rabon gado, duk mutumin da yake da kujera ta gado, to ana percentage ne a kan abin a bashi. In aka sallame shi, daga nan sai ne. In aka sallame shi, daga nan sai ne. Kamar misali, shi yasa su malamai akwai wani ɗige-ɗige da ake yi. Ɗige-ɗigen nan da ake yi, ana ƙaddara wannan.